وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar, kwanan wata 28 ga watan 1, shekara ta 1441, wanda ya dace da 28 ga watan 9, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 37 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Alkaba'ir na Imam Zahabi. Har yanzu dai muna kan kabira, babban zunubi na 26, wanda shine az-zulm, zalunci. Idan kuna biye da mu, mun dan yi nisa a cikin babin. Mun zo fasali da yake magana akan misalai na zalunci da shi malami ya kawo. Yace wa min adh-dhulmi an yadhlima al-mar'atu ko an yuzlama al-mar'atu haqqaha min sadaqiha wa nafaqatiha wa kiswatiha, wa huwa dakhil fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: لي الواجد ظلم يحل إرضه وعقوبته وإرضه وعقوبته. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: يؤخذ بيد العبد أو الأمة يوم القيامة فينادي به على رؤوس الخلائق: هذا فلان ابن فلان، من كان له عليه حق فليأته إلى أو فليأتي إلى حقه. قال: فتفرح المرأة أن يكون لها حق على أبيها وأخيها أو زوجها. ثم قرأ: فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. قال: فيغفر الله من حقه ما شاء ولا يغفر من حقوق الناس شيئا. وينصب العبد للناس، ثم يقول الله تعالى لأصحاب الحقوق: أوتوا إلى حقوقكم. قال: فيقول الله تعالى للملائكة: خذوا من أعماله الصالحة فأعطوا كل ذي حق حقه بقدر طلبته. فإن كان وليا لله وفضل له مثقال ذرة ضاعفها الله تعالى له حتى يدخله الجنة بها. وإن كان عبدا شقيا ولم يفضل له شيء فتقول الملائكة: ربنا فنيت حسناته وبقي طالبوه. فيقول الله تعالى: خذوا من سيئاتهم فأضيفوها إلى سيئاته. ثم صك له صكا إلى النار. ويؤيد ذلك ما تقدم من قول النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ فذكر أن المفلس من أمته من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وأخذ مال هذا، فيؤخذ لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه وقبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم وأخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Wannan fasali yana magana ne akan nau'i na zalunci wanda Allah ya tsoratar kada mutum ya fada cikinsa. Allah ya kiyaye. Ya ce yana daga cikin zalunci mutum ya zalunci matarsa, ya shiga hakkinta, ko dai sadaki ko ciyarwa ko suturtarwa, yi mata sutura. Malam ya kawo misalai guda uku a babin misali ne, amma ba su kaɗai ba ne ake zaluntar mata a ciki. Ya ce ya shiga cikin faɗinsa a hadisi Ingantacce, Hafiz Ibn Hajar ya kawo cikin Bulughul Maram: layyul wajidi zulmun yuhillu irdahu wa uqubatuhu. Taurin bashin wanda yake da shi da ake bin sa wani hakki, ya ƙi ya biya hakkin nan akan kari, wannan yana halatta a ci mutuncinsa, a yi masa hukuma. Abinda ake nufi, bari mu ɗauke shi a misali na bashi. Wani kana bin sa kuɗi ₦200,000, yana da hali ba bashi da hali ba, maimakon ya biya ka kuɗinka a kan kari da kaurinsu, idan kun haɗu sai ya ɗauko 750 ya baka, ce rubuta, ya mun rage. 200,000 kake ba. Ko ya ce ga 2,500 rubuta, ka zo neman bashi ya biya ka kuɗinka, sai ya baka 2,500 ya ce ka rubuta. A to ba a biya ka ba, ai an biya. Wannan layyul wajid, ba wai bai da shi ba ne ba malam, yana da shi. To wannan idan alkali ya kama shi a shari'a, ya halatta a ci mutuncinsa dan ya biya kuɗin, sannan a yi masa hukuma. Ya za mu dora shi akan harkar mace? Namijin da yake da hali, yake da ikon ya taimaki matarsa, sai ya zama matsalar mutum, mugun marowaci, baya bayarwa, ya matse, baya taimakawa. Yarinyar nan da ka je ka auro ta, ka ɗauko ta, ka kawo ta gidanka, ka raba ta da ubanta da iyayenta da yan uwanta da dangin, ka ɗauko mutum ka ajiye shi a gida, ka rufe shi a gida, kuma ya zo maka da bukatunsa wanda kuma kana da hali za ka iya yi, sai mutum ya rinka matsala. Wannan zulm. Misali, yana da halin ya sai mata shinkafa kwano ɗaya ko in ce buhu guda, haka kurin dange ta sai ya sa a rinka sayo shinkafa gwangwani gwangwani. Yau me zai ishe ku ne? Sai ta sha gwangwani ɗaya ma ko gwangwani biyu ya ishe su abincin rana. Ba zai iya sayan kwano ɗaya ba, kuma yana da hali. Hakan ma da ƙyar zai ba da kuɗin gwangwani ɗaya. Layyul wajib ne wannan, dan nauyi ne ake bin sa bai biya ba. Duk wanda ya karɓi hakkin mutane ya ƙi ya biya su, yana musu mugunta, kada ya taɓa cewa wannan abin da yake daidai ne kuma Allah zai ƙyale shi. A akwai hukunci a kan shi. Zalunci da ake wa mata yana da yawa. Sadaki, akwai wanda zai hana sadaki, ya ce bashi ne amma ba zai biya ba. Kwanan nan na yi wani kes na wata mata da ta kira ni cewa mijinta bashin da sadakin da ya aure ta a bashi ne, har ɗaura aure ya yi alkawari cewa zai biya. Ta yi ta bin sai ba ta sadakin nan, lokacin ya biya din ya yi, ya ƙi ya biya. A taƙaice dai har suka haihu, a taƙaice dai har wani abu ya shiga tsakaninsu, yanzu ya ma sake ta kuma bai biya sadakin ba. Kuma yana da shi ba bai da shi ba. To ana iya cutar mata akan sadaki ko ciyarwa. Mutum ya bar iyalinsa cikin yunwa. Shi yana zuwa kasuwa kullum, yana da mai abincinsa da take kawo masa da rabin kaza. Kasuwa yake, ko da ciniki ko ba ciniki, alkawari ne wannan girkin zai ɗebe shi. Za a kawo masa abincinsa mai kyau da rabin kaza, lemonsa a gefe. Kuma duk inda yamma ta yi, duk inda ya shari ƙarfe 4:30 zuwa 5, akwai mai balangu da yake zagayowa, zai sa ya yanka 1,500 ya ci, ya ba wa yaransa na shago. Amma a gidansa ya bar iyalinsa da fara da mai. A gidansa ya bar iyalinsa suna jika garin kwaki, ko kuma ya ce su yi haƙuri, kasuwa ba ciniki, kasuwa ba ciniki, amma kuma kullum sai ya ci abinci da kaza. Abin da nake so na ce da ku, da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu yau, inda za ku duba abin da suke ci a kasuwarsu da abin da suke bari a gidajensu, to wasu wallahi a kiyama ba za su kai labari ba.
Wani lokacin a kawo maka fate-fate tare da abin nan, farfesun kaza, wani lokacin farfesun kayan ciki. A ofis ne ana kawo ma, amma tsakaninka da Allah a gidanka mai kawar shi yasa za ka gan shi a ƙoshe bulbul, hankalinsa a kwance, saboda kullum yana cin abinci mai kyau a kasuwa, amma iyalinsa suna cikin talauci da wahala. Duka wannan yana cikin zalunci da Allah zai kama. Bari ku ji hadisin da aka kawo. Ta zubawa ko in ya tsare ku ta zubawa. Wallahi a gigice nake ne wallahi, in ba ruwa ba abin da zai bani sai ce. Da suna ɗan kawo shayi mai ɗan dama dama, yanzu sun daina kawo. Ina jin kun daina ba da taimako ne wataƙila. Ka san daga nan kai zuwa nan akwai nisa. Ko su na mota ma yake ka tashi hankali. Wani zai ce ta malamin nan yadda aka yi yau da rana mai maiko ya ci. Kun fahimci wannan? Galibin ku ba ku da mata, bari ƙara gaba kawai. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala yu'khadhu bi yadi al-abdi aw al-amati yawm al-qiyamati. A ranar tashin alƙiyama za a riƙe hannun bawa ko baiwa. Riƙewa za a yi. Za a yi kira a gaban halittu gabaki ɗaya. Sai a ce, ya wani ɗan wani jikan wani. A riƙe mutum ko a riƙe mace ko namiji. Sai a zo gaban halitta gaba ɗaya. Ce ga wani ɗan wani, ga wani ɗan wani, jikan wani, kowa ya gan shi. Duk wanda ya san yana da hakki a kansa ya zo ya kwaci hakkinsa. Ƙwarai kuwa. Duk wanda ya san kuma ya ci hakkin wani, to ya zo ya kawo hakkin wani da ya ci a duniya ya dawo masa da shi yau. Imam Zahabi ya ce, malamai suka ce a lokacin sai mace sai ta yi farin ciki, mace fa sai ta ji dan dama dama dan ta taho da kaya da nauyi a kanta ita ma, cewa a ai ko ina bin babana haƙƙi ko ina bin ɗan uwana ko kuma mijina. Tunda an ce yau za a biya haƙƙi, bari in je ko za a biya ni haƙƙi. Kun san me yasa Imam Zahabi ya kawo wannan magana? Dan ana shiga haƙƙin mata, iyaye maza suna shiga haƙƙin 'ya'yansu mata, ko kuma ɗan uwa yakan iya shiga haƙƙin 'yar uwarsa mace, uwa uba kuma miji kam yana shiga haƙƙin matarsa. Kaga wallahi idan za a yi maka hisabi akan kai da matarka kawai, a ɗauko littafinka da kai da matarka zaman da kuka yi, hakkokinta akan ka ka biya, akwai tashin hankali a ciki. Haka ita ma kuma inda za a bincike ta hakkinka a kanta. Kawai sai Allah ya ce a karanta wannan ayar, kuma annabi ya karanta wannan ayar, fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ya ce a ranar kiyama babu dangantaka a tsakani, ba wani magana wai yayana ne, a ƙanin babana ne, a mamata ce, a mijina ne, a wani sarikina ne, a wani wane ne, wani dangina ne. Fala ansaba bainahum yawma idin. Kuma ba wanda yake tambayan wani wai abokinsa ko dan uwansa ko babansa ko ina matata, ina babana, ina kanina, ina dan uwana, ina abokina. Wallahi ba a tambaya ba, ba ruwan kowa da kowa. Wato mantawa muke ne malam. Tun daga mutuwa Allah yana nuna mana wani abu. Idan yanzu ka zo mutuwa ba, kai dai za ka mutu. Abinda nake nufi, idan ka mutun nan, kai kaɗai ka san ka mutu.
Kai kai kaɗai za a ɗauke ka a kai ka kabarinka, a raba ka da babanka, a raba ka da mahaifiyarka, a raba ka da ƙannenka da yayyenka, a raba ka da matarka, duk wani wanda yake da alaƙa da kai a raba ka da shi. Kuma abun mamaki, babu wanda zai maka wai kara ko wani karamci ya ce bari ya zo a binne ku tare a kabarin. Kaddara a ce ɗanka da ka haifa, ɗanka gangan kamar jikinka ne. To wannan kaɗai a kai mu a je a jefa mu a wannan dajin, a binne mu a tafi a bar mu, yana fassara maka fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Duk yadda ka kai ga son mutum, tsakaninka da shi mutuwa, idan ya mutu ya tafi. Ƙaunar da take iya bin sa taka, ka raka shi da addu'a. In an ci sa'a ka tuno shi. Dan wallahi malam, wani abokin ko wani dan uwan ko wani in ya mutu, in aka ɗebi shekaru ko watanni manta da wannan shi ake. Sai ka ce, "Oh, wallahi dan wani," yanzu ka tuno shi. Amma a sallar ka ta jiya, a sallar ka tana zuwa, addu'ar ka ba ta shi. Kai da nake gaya maka, zai iya yiwa 'yan uwanka, abokananka su manta da kai. Na sha gaya mana, nawa ne ‘ya'ya suke kai iyayensu kabari su binne su, shekara ɗaya ba za ta yi ba ka manta kabarin babanka. Ka manta ina ka binne shi wallahi. Saboda an binne mutane da yawa, kuma ba zuwa kabarin kake yi ba, ka je ka ta nema ka manta shi kenan babanka. To na ba ka manta na babanka ba, kai ma ɗanka zai manta naka. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Za a tsayar da kowa ranar tashin alkiyama. Za a yi kira duk wani mai haƙƙi akan wani ya zo ya karɓa haƙƙinsa. Shi yasa duk wanda yake gadara yana cutar mutane, ya iya zalunci, ya iya makirci, ya iya ha'inci, ko ka ba shi lokaci ku je kiyama, wallahi sai ya tsaya da kansa, sai ya neme ka ya baki haƙƙinka. Karatun nan da za mu yi ba shi da, ba zan ce ba shi da daɗi ba, shi yana da tsoro, abun tsoro a cikin wannan. Ya hau mota, ka riƙe masa canji, an manta shekara 20, shekara 10, naira 250, ka manta, za ka biya ta a kiyama. Yana bin ka bashi, bai tambaye ka ba, ka yi shiru, kana ganin lokaci ya ƙure, za ka tsaya da kai da shi ran tashin kiyama, ka ɗebi ladan ka bashi. Ma'aikata ce ta haɗa ku, aikin gwamnati ko kamfani ko wani abu, hakkinsa ya biyo ta wajen ka, ka kurmushe, ka cinye, kana ganin sa bai sani ba, ka ci ka more, hankalinka a kwance, wallahi sai ka biya shi. Ina wanda ake zuwa ana musu murna suna cin albarkacin ofis. Mutum yana ofis yana samun abun duniya, abun duniya hakkin mutane yake sa. Ya cuci ma'aikatar, ya cuci ma'aikatan. Ka gan shi bulbul, saka rigar da ya ga dama, ya hau motar da ya ga dama, ya yi ta siye-siye, ya gina gida, ya yi komai da komai, ana facaka da kuɗi. Akwai ranar ƙin dillanci. Ba mutuwa ba ma, ranar da aka kwantar da kai a gadon asibiti kawai, aka ɗora maka wani bala'i na wani ciwo, ya ishe ka tashi hankali. Kuma akwai mutanen da in ka cuce su, ka gama cutar su, lokaci ya ƙure, baka san ina suke ba. Kwanaki can wata mata ta bugo mun waya daga Egypt, ta bugo mun waya. Ta ce, "Malam, na ji wani wa'azin ka kake magana akan haƙƙi da wani." Wallahi malam, mun taɓa zama a wani guri, muka ɗauki ɗan aiki. Wannan ɗan aikin Kamar na zalunce shi kuɗin albashinsa na wata guda ban biya shi ba. Mai aiki ne a gida. Abu na biyu, arne ne. Wani dalili ya sa muka kore shi, biya shi haƙƙinsa ba. Sannan kuma shekarun sun daɗe. Yanzu na sa a neme shi, ba wanda ya san shi, ba a san ina yake ba. Kuma kuɗin nan sun kai kaza. Gashi ina so ni dai zan biya, ba na so mutu da haƙƙin wannan mutum. Ya zan yi? Aka nemi mutumin nan sama da ƙasa, danginsa, ƴan uwansa, garinsu ba a san garinsu ba. Akwai wani mai gidansa ba a sani, an nemi mutumin nan an rasa. Ga kuma hakkin ana so a biya an kasa, ya rasa. To akwai wanda za ka cuce shi, ka neme shi ma ka biya shi hakkin a duniya ma ba ka same shi. Lokaci ya ƙure. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da mutane. Duk abin da za ka yi a rayuwa, na sha gaya muku a wannan babin na zalunci muke magana. Ka yi ƙoƙari kafin wannan rana ta zo, kar ka bari ka mutu da haƙƙin. Ko ma me za a yi a duniya, kada ka bari ka mutu da haƙƙin wani. Kuma wallahi akwai matsala. To sai me zai faru? Shi Allah zai ce ni nawa haƙƙin, shi ma Allah zai zo ce ni ma ina da haƙƙi akan bawa. Ni nawa haƙƙin na yafe kaza, na yafe kaza, na yafe kaza, na yafe kaza, amma haƙƙin mutane ni ba zan iya yafe haƙƙin mutane ba. Allah zai ce ba zan yafe haƙƙin mutane ba, ka je ka nemo su su yafe maka. Wala yaghfiru min huquqin nasi shay'an. Ni nawa, Allah zai ce nawa ni na yafe, amma hakkin mutanen ka da ka taho da shi daga duniya ni ba zan yafe. Fa yansibu al-abdu lin-nas, sai a kafa mutum yadda ka san za a kafa tuta, sai a kafe shi, a fitar da shi fili. ثم يقول الله تبارك وتعالى لأصحاب الحقوق, sai Allah ya ce wa masu haƙoƙi, duk wani wanda ya san yana bin wani haƙƙi, wannan ba kowa sai an masa, duk wanda ya tafi da haƙƙin mutane a kai sai an masa wannan abu. Uqtu ila huquqikum, ku taho, ku taho, ku taho, ku zo ku karɓa haƙƙin. Jama'a, wannan mutum kafin a shiga wuta a shiga aljanna ne. Dan ana gama wannan labarin to sai kuma wuta ko aljanna. Uqtu ila huquqikum. Da nan na bari wani wasu bayan Allah, wata mu'amala ta haɗa mu da su na wani abu, kai ta ɗauke mu wani abu, suna ɗaukewa, ina gani, ina gani, ina gani, ina shiru. Sai yau ɗin nan sai na ce bari in kafa tabbas. Na ɗauki wasu kuɗi sai na ajiye su a wani don in tabbatar, samu garanti. Na bar su, na ba da wuri. Insha Allah ina zuwa ina dawowa, na duba wannan wurin, sai na ga wannan abun babu shi. Kuma daman lokaci mai tsawo ina zargin wannan abu. Sai na kira su, sai na ce to an ɗauki kaza, an ɗauki kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina ba da shawara a dawo da wannan abun yau. Idan ba a dawo da shi ba kuma, to daga yau mun rabu. Kuma insha Allah za mu haɗu a Darus Salam, za a biya ni haƙƙi. A'a, kaza kaza, na ce ba wani magana, a dawo da shi, magana ta mutu, ko kuma mu haɗu a Darus Salam. Saboda akan gaba aka yi abu. Daman dan na kore wa kaina shakka ne akan abu, kuma na tabbata. Wallahi tallahi wallahi ba kaza ba ne, wallahi kaza ne, sha kuma ai babu. Na san dai babu wani aljanin da zai zo ɗauki wannan abu. Aljani dai.
Mutane ne da littafan addini, sai shaidani na mutane. Wato tausayin da na yi, sai nake ce yanzu mutum zai iya sa hannunsa ya ɗauki kayan da ba nasa ba. Ka ɗauka yau, gobe ka dawo ka daɗa ɗauka, ka ɗauka yau, gobe ka dawo ka daɗa ɗauka, ka daɗa ɗauka, ka yi kwanta kuma ka yi bacci, ka kwanta ka yi bacci, ka ci hakkin wani. Na sha faɗa na cewa anya wasu sun yadda akwai tashin kiyama kuwa? Anya sun yadda? Ku zo ku karɓi hakkinku. Allah zai ce wa mala'iku: khudhu min a'mali salihah, min a'malihi salihah, fa'utu fa'atu kulli dhi haqqin haqqahu bi qadri talabatihi. Idan aka zo ya biya hakkin bai zai iya biya ba, Allah zai ce mala'iku, to ku zo ku buɗe littafin, duk wani aiki na alheri da ya mai kyau ku ɗiba ku biya waɗanda suke bin sa haƙƙi. Ku ɗebi aikinsa mai kyau, kowa ya faɗi abin da yake buƙata da yake bin wani na haƙƙi, ku ba su, a ba su sallarka, a ba su karatun Ƙur'ani. Duk wanda ka zalunce shi ya ce ma Allah ya isa, to ko Allah fa ya isa. Ko akwai wanda ya isa ya ce Allah bai isa ba? Ai ya kai matuƙa wurin ƙara, kotun ƙarshe ya kai. Allah ya isa, ma'ana Allah ne ya isa ya bi min kadin abin da aka yi min ba daidai ba. Shikenan za a yi ta ɗiban ayyukan alherin ka ana ta bashi. Allah cikin hikima irin tasa, wannan tsautsayin zai iya faɗa wa mutumin kirki, waliyin Allah ba. Haka ne? Waye kuɓuta a cikin mu da hakkin wani? Mai ibada, mai tsoron Allah, mai kusantar Allah ma zai iya yiwa ya wayi gari wataƙila ‘ya'yansa suna bin sa haƙƙi, wataƙila matarsa tana bin sa haƙƙi, wataƙila, wataƙila. To shine malam yake cewa fa in kana waliyan lillah wa fadla lahu mithqala dharra da'afa Allah ta'ala lahu hatta yudkhilahu al-jannata biha. Idan wannan bawan Allah waliyin Allah ne, bawan Allah ne, mumini na ƙwarai, salihin bawa, kuma aka samu matsala, akwai haƙoƙin mutane a kansa, duk an ɗebe ayyukan alherin nasa na ibada gabaki ɗaya. Ya za a gane waliyi ne? Za a ga ya je da ibadu da yawa, ya je da salloli da yawa na nafila, ya yi ta nafila a duniya, ya yi karatun Qur'ani da yawa, ya yi salatin annabi da yawa, ya yi azumin nafila da yawa, ya yi sadaka da yawa, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi da yawa, amma ya je da nauyin mutane. In waliyin Allah ne, bawan Allah, Allah sai tausaya masa, sai a ga cewa gaba ɗaya an yashe shi, ba abin da aka bar masa aiki, bai wuce misƙala zarra ba aka bar masa. Sai Allah ya ce ku kawo wannan aikin nasa, ni kuma zan masa aiki. Sai ya ninninka masa wannan misƙala zarra ɗin, a ta maimaitawa, a ta multiplying, a ta doubling ɗinsa, a ta multiplying. Allah ce ku ta ninninka ladan, a ta ninninka, sai har in an ninninka ladan nan ya wuce zunubin da yake da shi, zai iya shigar da shi aljanna. Sai Allah ce ku sa shi aljanna. Amma kun ji an ce fa in kana waliyan lillah. Na'am, ya je da ibadu da yawa, amma ya je akwai haƙƙi na al'umma a kan shi. Allah in ya ga dama sai masa. Da'afa Allah ta'ala lahu hatta yudkhilahu Allahu al-janna biha. To amma idan kana abdan shaqiyan, in dan wuta ne fa, mutumin banza ne da man fasiki, walam yafdul lahu shay'un, ba abun da ya saura masa. Mala'iku za su ce rabbana faniyat hasanatuhu wa baqiya zalimuhu. Ya Allah, kyawawan ayyukansa sun kare, ga masu bin bashi kuma suna layi. Faniyat hasanatu, kyawawan ayyukan sun kare. Allah sai ya ce khudhu min sayyi'atihim, ku ɗiba daga cikin munanan ayyukansu, fa adifuha ila sayyi'atihim, ku jibga masa akan munanan ayyukansa, ku ɗebo zinarsu, satarsu, zaluncinsu. Wani ya yi zina, ya yi sata, ya yi zalunci, amma yana bin ka haƙƙi, sai a ɗebo zunubinsa sai a lafka maka akan naka.
Dai ya je an saka shi a cikin wutar jahannama, a jefa shi a cikin jahannama. Wannan maganar Ibn Jarir ya ruwaito ta da Abu Nu'aym sun ruwaito wannan magana. Imam Zahabi ya ce abin da yake ƙarfafa wannan, abin da ya zo a hadisi, a tadruna man al-muflis, ko kun san waye matsiyaci? Fa zukira, sai aka ambata cewa annal muflisa min ummatihi, matsiyaci a cikin al'umma annabi, man yati yawmal qiyamati, wanda zai zo a kiyama, bi salatin wa zakatin wa siyamin, da sallah da zakka da azumi, yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, wa ya'ti, amma zai zo, wa qad shatama hada wa daraba hada, ya zagi wancan, ya daki wancan, wa akhadha mala hada, ya karɓi dukiyar wancan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mana kuwa. Fa yu'khadhu li hada min hasanati, sai a zo saboda wani yana bin sa haƙƙi, sai a ɗauki kyawawan ayyukansa a ba wancan. Wa li hada min hasanati, a daɗa ɗiban ayyukansa na kyau a ba wancan. Qabla an yaqdiya ma alayhi. Fa in fatiyat hasanatu, idan kyawawan ayyukan nasu suka kare kafin ya gama biyan abin da ke kansa na haƙoƙin mutane, ukhidha min khatayahum, sai a ɗebi zunubansu da laifukansu, wa turiyat alaihi, sai a zo a zuba masa, a watsa masa, summa turiya fin nar, sannan sai a je a afka shi a cikin wuta. Kun ji wannan gaba? To sai na biyu, wa min adh-dhulmi an yasta'jira ajiran aw insanan fi amalin wala yudhi'u ujratahu. Allah ka kiyaye. Yana daga cikin zalunci, yana cikin zalunci mutum ya je ya kama da shi ba. Ka ɗauki mai aiki ka sa shi ya yi aiki, talaka miskini mabukaci, ka sa shi ya yi aiki. Au insanan fi amal, ko wani mutum ya maka wani aiki, fenti ne, kafinta ne, magini ne, malamin makaranta ne, tonar rijiya yake yi, yasar kwata yake yi, shara yake yi, a kasuwa ne ka ɗauke shi aiki, ofishin gwamnati ne, a'a wani kamfani ne, a'a menene, ka ɗauki mutum aiki ka ƙi ka bashi kuɗin aiki. Ko almajirin gidanka ne ba, almajiri allazi wahidin iya ba ana ɗaukansa suna aiki a gidaje ba, ka cinye masa kuɗinsa ka ƙi ka biya shi. Ko shara yake muku, lokacin biya ya ka biya shi. Lima thabata fi sahih al-Bukhari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya zo a cikin sahih al-Bukhari, manzo Allah yana cewa mutane guda uku zan yi jayayya.